Haba mai gida. Kai fa ka zaunar da ni. Da tuni ina kasuwar saboda kai naka lissafin a nan yake. Eh mana. A ba kuma ai mu kaga. Ai in dai za a yi kasuwanci a ko ina ma ni yinsa zan yi. Eh, wancan lissafin ba gashi nan a ina buɗe shafin. Eh, yawwa, Premier guda 25 ce. Jaba guda 30. Royal? A ita Royal ai guda 15 ce kawai. Wannan ai ka biya. Ka biya wannan ai. Alhaji Allah ai ba da ba ni kesa ai. Eh, to mai gida ai harka ce ta kasuwa nan ɗin ma ni kasuwancin nake. In ka kira ni kawai duk abin da ake ciki za a yi ta. Ai shine kariyar. Ai kawai ai harka Alhaji, ba wani matsala kaka damu. Eh, to abin da za a yi yanzu. To godiya nake, a turo wannan ɗin. Zan gama haɗa lissafin a nan a gabana sai na kwafa sai na taho da shi kawai. In yi so sai mu sanya abin zai kasance. Godiya nake. Aba Alhaji. Ai ba matsala kawai. To shikenan. To shikenan, to sai na fito. Godiya nake. Zulaihatu.
Ina ma a ce kullum haka kake yi idan kai kwalliya ka zauna a gida. Kana fita kana dawowa kullum kai dai a cikin kayan bacci. Ya kamata a ce duk wasu sabgogi na kasuwa a kasuwa za ka ringa barin su. Idan ka zo gida ka ringa zama domin ka ringa ganin kulawar da zan ringa ba.
Ai tun kina ni ya kamata a yi wa kariya a bani kula, ba wai sai kayan da na saka ba. Me a cikin kwalliya? Ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi tsakani da Allah yanzu kawai shikenan na saka kaya na fita da su na je na gama gararan bata a gari. Ki tana fa yanzu fa a jikina akwai singileti, ga shakwara, ga jamfa, ga wando, ga timimiyar hula aka, ga sauran abubuwa, kuma tsakani da Allah din gama wannan garin kuma in dawo sai kuma a ce kawai sai na zauna kiriram kamar an ajiye durowa ki ci gaba da kallo na. A ki haƙuri, ina laifi ma da kike ganin na ina kulle kan fita kuma ina da zaki gani ni ba mace ba ne ba gazal nake saka ko jan baki ko wani arora bare ki ce na je na tafi na yi maiko ta tutuje na abu. Ni din dai ni ne. Kuma da yake abin ke ba ga kin samu dama ba da na zo na lissafe lissafan a gida ai gashi kin daɗe kina gani kuma ma kwalliya ce kin gani. Wani magana wani kwalliya ma tare da mu wani kyau muke wani lissafi. Mu babban kyan yana kasuwa mu tisa kawai shine. Kuma ke abin da baki gane ba, shi kasuwancin nan abu ne fa na lokaci. Ki gode Allah yanzu idan ban da sana'a na zo neman auren ki za bani? A to ki hakura kawai ki abin da ya kamata. Ni kin ga kin san halina yanzu dan zaman nan da na da ina nan bayana da dan lissafe lissafen nan to fa ciki na ya rarrake kamar an mun gobara. Na gaji da tsotsar shayin nan shi kadai ba zai riƙe ni ba. Shiga kicin ɗin nan kimin yan dabaru in samu abin da zan dan ƙara watsa tumbina kafin fita.
To shikenan.
Shine. Yawwa. To ai ina ganin ma abin ya zo nesa. To wannan ma zan riƙe daka. Naira ma ba ma sai na kufa ba ma shi na ma ana ya rubu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke? Me haka?
Mutane, mutane.
Wani irin mutane?
Mutane.
Me haka Zulai? Ba na son irin wannan al'amu. Me haka dan Allah? Daga cewa kawai ki je ki min girki sai kuma ki zo ki ce min wani abu. Zulai, na lura da ke. Kin ga me haka?
Wallahi duk inda zaka je tare za mu tafi.
Wani irin tsari ne? Gaskiya Zulai, ni fa ba na son irin haka. Kin ga ina da labarin irin ku. Haka amare suke. Fi sabilillahi sai ka je ka auro yarinya. Me haka ne wai? Zulai, gaskiya ki daina min haka. Sai ka auro mace kyankyaso ya fi 2000 a gidansu, sai ta ga guda ɗaya ta ce ta ga kake mata.
Mutane, mutane.
To wani irin ba dole ki ga mutane ba? Gaskiya Zulai, ba na son haka. Gaskiya bari in gaya miki. Bari kar ki biyo ni, kar ki biyo ni, kar ki biyo ni.
Inna lillahi.
Ni zan fita. Abin da na ƙarshe da nake so in gaya miki shine, kin ga ba da wannan salon za ki riƙe ni a gida in zauna ba. Na lura da ke kina cewa wani dama wani ba na kwalliya in zauna a gida a da sauransu. To wannan abin naki ba zai zaunar da ni a cikin gida ba. Kuma in kika kuskura na fita, kika sa kafa kika fita, to kin fita kenan. Kin gane da me nake nufi?
Ban gane ba.
To in kin je gida za su miki bayani, kar ki fita. Ba ni ba na bakunta. Ba magana wani wai ke amarya ce ko waye da sauransu. Ni ba na son irin wannan sakarcin, gaskiya ban ji daɗi ba. Abinci ne nace ki ma in kin san ba za ki ba shikenan, me a ciki? Ina da kuɗi na, ina fita zan je sai abina. Ba na son haka. Kuma ki zauna wanki lafiya alau. In kin ga dama ki shiga kicin ki je ki girki, in biki ga dama ba shikenan ki zauna da yunwa ki, ni na fita in ci. Amma kar ki ƙara gaya min ki ce min wani abu. Kin gani na fita. Kar ki gani. Shirman banza ne da nawa bi. Zulai! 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 Da yana da kuma kulina.
Dan Allah ka yi bi ka.
Wai ki bi ni kice ni ba ana san irin wannan fa. Ya ki ko ba ta ki buduwa fi billahi. Ba ni kuli na saka ai ta buɗe da
Sau nawa ina ce maka ba mai a jiki, ba mai a jiki.
To man kuli kuli kwalba na dubu nawa nake saya daga auren ki zuwa yanzu, kin sha ya fi biyu duk ba a isa a samu man da za a diga a gurin nan ko ba ta riƙa buduwa da yana da kuma mukulli na. Wato shi ka ɗauke mukulli na na fasa shi aljihuna.
Ni fa ba ni na ɗauke ba fa.
Ya in saka mukulli aljihuna yanzu gashi duk na shafa aljihuna na baya ciki. Da yana da kuma mukulli na fita. Ki ɗauko mukulli na, ba na son mu dinga haka da ke. Wannan salon naki ba zai karɓu ba, ba zai yiwu ba. Ni ba wanda ya isa yana zuwa kasuwa. Kin wani ɗauke mukulli haka ake yi? Ba haka za ki lallaɓe ni in zauna a gida ba. Ba zan zauna ba. Ki riƙa ce min wani. Zalai! Ah! Ke! Wai alana, Zulai! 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 Ki buɗe min goba in na rufe can ki rufe nan Zulai, ina zan saka raina. Zulai, Zulai. Zulai. Jabirin ki ne ba. Zulai. Zulai, ni ne Jabiru ne ba. Da Allah da Annabi ki buɗe mun. Zulai, buɗe mun ƙofa ba. Inna lillahi wa inna Zulai, kada kashe ni. Zulai. Zulai.
Jabiru ne fa, Jabiru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zan saka kaina ni da gidana. Zulai, Zulai, kiwa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in kina son iyayen ki su je Makka da Madina su da lafiya, ki buɗe min ƙofa, Zulai. Zulai, me yake faruwa ne? Me kika gani ne? Me kike so ki bani labari?
Kai ma ka gani kenan.
Zulai, ya lamarin nan ya zama haka? Me yake faruwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya za a kenan? Ta shiga ɗakin girki. Ke fa na gani?
To ni ma ɗazu kai na gani ai.
Hada ni? Muna da ɓera ne? Kusur-kusur nake ji a falon nan. Ko muzuru ne? Kina kiwon muzuru ne ban sani ba? Muna da naman gafiya a gidan nan? Ko ba wannan kwaikwayo muka yi? Zile? Maganganu ne nake ji na mutane a falon nan.
Ni na rasa me yasa ake mana haka.
Na fa kulle. Na kulle falon ba. Gida kuma a garkame yake. Na yi na yi ya buɗe. Wai yanzu ina makullin na yake?
Ban gan shi ba, ban gan shi ba.
Ke hankali kasa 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 kasa. Dole in tabbatar ai. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Me yasa ake mana haka? Eh? Mu da gidanmu amma mutane su dinga zuwa suna shiga ciki suna zaunawa.
To ai mu ɗin ne yawon mu ya fiye yawa. Mu ne birnin su, mu ne Ingila, mu ne Rasha, kaga ko dole a samu matsala ai.
To amma dai yanzu gashi mun dawo. Ko? To tunda mun dawo fa yanzu ba wanda ya isa kuma ya zo ya cire mu daga cikin gidan nan. Daɗin da ma muka ci muka yi sa'a, su da suke zaune a gidan ba masu karatu ba ne. Da suna yin karatun Alƙur'ani ai da gidan ma gaba ɗaya ba zai ba mu dama mu zauna ba. Da gidan ma yanzu ya gagare mu. Da yanzu an tashe mu mun zama mu shikenan, mun bar wasu fili sun zo sun gina suna ci gaba da zama a cikinsa.
Ya za ka ce ba sa karatun Kur'ani? Bacin na ga sun maƙale Ayatul Kursi.
Wannan ado ne, ba wai karatu suke yi ba. Ai duk gidajen mutane za ki dinga ganin waɗannan ana kakkafe su. Yanda suke ado da hoto haka suke yin ado da wannan Ayatul Kursi, ba karanta suke ba. Ƙarshen ta ma ni na fi su karantawa. Ai ba cewa aka yi ajiye ta kawai a dinga gani ba. Kamata ya ce duk sanda mutum ya ganta ya dinga tunanowa, shi ma ya dinga ɗauka yana karantawa. Amma wani abun ma da ake a kusa da Ayatul Kursi ma za ki ga duk bai dace ba. Saboda haka wannan ba zai wani ba su kariya ba. Idan suka yi mana ba daidai ba, mu ɗirkan mutum za mu yi kawai. Dan kwanaki dan na kai zuciyata nesa ne, shi da yake zaune a gidan ina kallon sa ya zo yana ta wani cika yana batsa yana ta wani abu saura kirs in bal da shi.
Yi mana. A'a, ai bai kamata kai min haka ba. Yanzu fa shigowa ta gidan kenan.
To inda ka gaya min ni ba ma sai na da gidan ba. Mai business ba gaba yake da komai ba. Sai in zama na kaga yi kwana kenan. Ha ba Alhaji, mu me muke tsoro? Waye isa? Akwai abin da ya fi neman kuɗin ne? In babu kuɗin za a harkar ne? Alhaji, waye zai rayu da kan baka da shi? Wa nake jin tsoro? Ai da haka kaga mun gagara, mun fi ƙarfin kowa. To me kake tunani? Menene? Kuɗi na ne fa. Akwai wanda zai hana ni? Kaga ni fa ba da nake shakka, waye sai mun wani abu. Sai in karɓo kana, sai in taho da su. Wannan fa yasa ga ana tsoron mu. Mun riga mun gagara. Haba Alhaji. Kaga zuwa na kenan, ita kanta Zulan yanzu ƙarshen ta wannan jin bacci take. Bata ma san na shigo ba. Me a ciki? Kaga. Bari ni kawai, kaga bari in biyo ka. Bari in zo kawai. Bari in zo. Me a ciki? Waye zai mun wani abu? Waye isa? Me ya isa Alhaji? Je ka. Jaruman kaza. Ka ci sa'a. Da na ɗirke ka. Amma ci gaba. Ki daina yawo. Zabo na yawo. Ba zan zasa.
Da tuni sai dai ya tsince shi a India. In na ɗirke shi ba ganinsa za a yi ba.
Ni ma haka ta hana ni gabaki ɗaya, ta zo ta kunna wani kiɗan banza da na wofi. Ina so in yi sallah sai haƙura na yi.
Kin ji ko? Ai shine abin da nake gaya miki. Ke ma ki ɗirke ta sai dai a ganta a Chadi. Ba ruwan mu nan, sa'a ma suka cin musulmai ne. Da yanzu ma ba a jin ɗuriyar su. Amma mutum kawai a zo maka kaka gida a tema shirme, ba wani addu'a ba komai. Na gaya miki da ya sa mu ɗaya. Da masu yin karatun Alkur'ani ne da yanzu ba mu gidan nan. Amma yanzu haka za mu ci gaba da rayuwar mu tare da su. Sai dai kawai su kiyaye. Dan in aka ci gaba da zama a haka ƙarshen ta fa sai sun fita. Ko in manne wa mutum ƙara masa nauyi mu ga ta tsiya.
Zule. Suna ciki da su biyu. Ina Ƙur'aninki? Ai sun ba da magani. Sule. Ina Ƙur'aninki?
Ba kai na bawa ba.
To da kika bani Zule a lalabo shi wai Zule wannan manyan baki wai me ka mana su ne?
Haba alhajin Allah. Kai har yanzu fa ka ƙi ka zo, kai baka zo ka ga gida ba, baka san halin da ake ciki ba. Ai bari in gaya maka. Wato tunda nake ganin garaɓasa ban taɓa ganin garaɓasa irin ta wannan gidan ba. Ai matuƙar arha duk da ake nema a duniya an same ta. Saboda kaga lokacin ma da muka magana da shi dillalin, farashin da ya fara gaya min, wato tayi ɗaya nai, ina tayi ɗaya bai Musa ba, ya ce kawai ba matsala. Eh mana, ba wata matsala. Kuma abin da zai baka mamaki shine, kaga daga lokacin da na je na same shi nace da shi to fa gida ya yi min sosai fa, yana fa da girma fa, akwai katon falo a ciki, ga ɗaki cikin, akwai ban ɗaki dan dai kawai dai ka sani ya ɗan min ɗan guni, ga wani ɗakin, ga kicin, ga ban ɗaki, ga tsakar gida wadda ta ce. Muka yi magana da shi nace da shi to kaga fa ni ga abin da yake hannuna. Ka san tun da na bashi har yanzu ban sake maganinsa ba tun da ita fi kuma takardun gidan fa an riga an bani kuma an rataba hannu, a zato na ma rigi aka yi min. A kware kuwa. To me a ciki?
Kaga komai fa ya kan kama fa, an riga ya an bani takardu, kuma abin da na bayar din ma haka aka rubuta, ba ma farashin ma da na fara tayawa din ba. To ba matsala. To a bari wannan magana, bari sai na zo kawai. Bari, ba matsala, sai na fito ma zo tare gaba ɗaya. Wake Zulai, me ke da miki ne dan Allah? Ya mutum yana waya kin zo kin mun kirere aka, haba dan Allah, kin man zandandan a tsaye a gabana, me haka?
Wannan fa al'amuran naka akwai alamar tambaya a ciki. Gida ƙato, ga falo, ga menene a farashi mai sauƙi. Baka tunanin matsala za ta iya zuwa baya ta dawo kuwa?
Matsala kamar ya? Me kike tunani na matsala? Me haka?
Ni yanzu ma ina matsayin matarka, ba za ka iya zama da ni kai shawara ba, sai ka fito waje ka zo kana waya.
To wani abu ake faɗa na rashin gaskiya? Magana da abokina sai na yi a gabanki dole? A kan me?
Wato ko ni kenan ko da yaushe idan na yi magana sai ta zama laifi kenan.
Laifi ce mana. To kin fara mun magana wani matsala. Gidan da aka saka ki a ciki, to ke sai dan ke ce zaki samu matsala. Dan wa aka kama gidan? Ba dan ke aka nemi gidan aka abun nan ba? Kuɗin da aka kashe na bayar din na sami gidan da aka sake a ciki, in ba shi da yanzu kina gidanku.
Ya kamata dai ka tsaya ka ringa bincike akan al'amuranka. Ni jikina yana bani fa wallahi akwai rashin gaskiya a cikin lamarin nan. Wannan gidan kana maganan farashi mai sauƙi ko?
Ha? Amma lamarin nan na kimani ya fara ma daure min kai.
Kamanya?
Da Allah ƙyale ni, fita zan yi.
Ai shike.
Ba shakka na tafka kuskure, amma dai yanzu a nemi Kur'anin nan duk inda yake mu karance shi. In Allah yadda ai tsohon talata ba zan manta da ita ba. Ina kika je shi?
Bari in duba na.
Duba. Kowace sura wadda ta zo. Bismillahir rahmanir rahim. Tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur.
الذي خلق السماوات
Fatin diba ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji al-basar hal tara min futur thumma irji. Ina ganin kamata yanzu mu bar gidan nan kawai. Tunda dai kin ga su ma sun ɗauki saiti. Ko? Gashi na ga suna ta karatu ba kakkautawa. Mu bar masa gidansu. Mu je mu nemi wani. Mu gida ba zai mana wahala ba.
Kuma in dai za su dinga yin tsafta, zaman gidan nan sai ya gagare mu, ba mu ba ma, hatta wasu ma ba za su iya shigowa ba.
Gaskiya ne. To amma yanzu ya kike gani? Matafin kawai ko?
Haka za a yi.
A ina kike son matafi yanzu?
Sai abin da ka faɗa.
To ina ganin ko Rasha za mu iya tafiya. Mu je mu zauna a can. Idan mun ga mun sami inda muke so to. Idan kuma nan ɗin ta fi can to za mu dawo.
Haka ne.
Ko kuwa?
Haka ne.
Eh, to ina ganin ai ba laifi. Ma iya tafiya.